Turƙashi, hukumar EFCC ta ƙwamushe Gfresh. Ummi Gombe ta yi laga-laga da Zaira Diamond. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar hukumar nan, wato hukumar EFCC, to fa ta yi ram da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, bayan abubuwan da Gfresh baya yake yi da kuɗin Najeriya a wajensa. To akan hakan ne dai Gfresh Kano State Material bayan ya yi wannan barna da kuɗi, inda fa hukumar EFCC ta yi tattaki inda ta je ta kamo shi, inda dai a jiya jiya aka kamo shi, amma kuma a yau da safe ya saki wani faifan bidiyo inda yake magana akan cewar a gaskiya fa kuɗi ya yi a rayuwa, domin kuwa fa yanzu kuɗi ne suka taimaka masa har ta kai ta kawo yanzu ya fito. Inda dai a wannan faifan bidiyo Gfresh Kano State Material yana nuna kamar fa yanzu fa Najeriya ta lalace, duk wanda aka ba wa kuɗi zai iya sakin mutum. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don mu samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ka yana mun ɗaukan gajere mana.
Ɗaukan dogo?
Wani iri. Ni zan gode wa City Bed Group. Dole zan gode wa City Bed Group because wannan case ɗin nawa ni da EFCC, City Bed Group su suka taka rawan gani. Ba za ka gane wanda suke son ka ba sai ka shiga wata matsala ko yaya take. Shi ne za ka gane wanda suke son ka.
A wani da muka ga babban oga, mun haɗu da shi ya zo sayayya. Wannan mu babban fans ne na shi.
To, godiya Godiya nake, thank you so much.
Muna godiya babban oga. Thank you.
A ci gaba da karo a comment section.
Muna nan muna yin like, muna reposting, muna sharing, muna komai.
To, thank you so much.
Gode.
Thank you so much. Ayya, ayya. Godiya nake. Abba Waya.
Na'am.
Ka nemi kuɗi.
Magana ta ƙare.
Kuɗi na ne suka tsaya mini.
Na sani wallahi.
God bless City Bed Group. Wanda suka endorsing ɗina a Abuja, wanda zaman su nake a Abuja, su suka ba da contribution mai tsoka a wannan case ɗin nawa.
Gaskiya ne, ga ka a Kano.
Ka san sai mutum yana da matsala sannan yake gane su waye suke son sa.
Masoyansa.
Ka gane?
Gaskiya ne.
So ina da manyan mutane da yawa. Ina da manyan mutane, amma wallahi ba abin da suka tsina na.
Ga ka yanzu a zaune.
Gane yanzu kuɗi na sun biya mini buƙata.
Lafiya lau.
Ana magana hayya hayya 200,000. Abin da na kashe a case ɗin nan ina ga miliyan 1 ba 40,000.
Nawa kashe?
Wallahi miliyan 1 ba 40,000. Wallahi miliyan 1 ba 40,000.
Ka ji kuɗi.
Ba wai wani wannan za a ce abin nan, ka gane, hakki na ne, wahala nake kafin na samu kuɗi. Aiki nake yi, sai na yi aiki, sai na wahala, sai na yi ɓaɓatu a social media, sai na yi magana, sai na duba quality abu, sai na yi talla, sai na yi menene. Ba a banza nake samun kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan tsarin na gwamnati, gaskiya gwamnatin Najeriya, ku ƙirƙiro wa matasa wani abu da za ku dinga taimakon matasa, ba wai abin da za ku zo kuna zabtare mu ba. Ba wai ba ne ba da kuka ga wai ba ma son gwamnati a Najeriya, ba ma son harkar gwamnatinmu, saboda gwamnatinmu ba ta mana adalci. Maganan gaskiya, haka kawai na zo na kashe miliyan 1, wajen miliyan 1 haka kawai ba, ka gane? Wai hayya hayya, eh, liki liki. To kuɗi na ne suka tsaya.
Saboda me?
Saboda ni ko duk wanda nake tare da shi, ka gane, na sa shi alle, wallahi sai ya ɗauku, wallahi sai ya ɗauku.
Jama'a, dan Allah ku sama comment section.
Magana ta an Magana ta kai in ka sai ka ɗagu, zagi na kai sai ka ɗagu, yabo na kai sai ka ɗagu.
Na ɗaukaka ko goma ɗaukaka ba?
Wallahi wannan abun Allah ne ya bani, ba wanda kuma zai iya ƙwace mani.
Sai Allah.
Duk duniyan nan.
Sai Allah.
Yawwa, Allah ne ya bani. Saboda haka kai ma kana tare da ni ne dan ka gogi abin da ka gogi.
A wallahi wahala wahala nake sha. Na rantsi da girman Allah. Wahala nake.
Kai ma Allah ya tsina.
Kutuma ni da ga haka? Ni da ga haka? To wallahi na za mu fara ku komai zaka sai.
Ka ce maka da koma mashin ɗinka ne baka kai ni guri. In ka saka ba ka samu ko sisi za ka zo ne Allah ta.
To. To yanzu ma
Kuɗi na ne ya ƙwace ni.
Kuɗin ka ne ƙwace ka?
Kuɗi na ne ya ƙwace ni.
Gaskiya ne, kilishi.
Kuɗi na ya ƙwace ni.
Gaskiya ne, kilishi.
Kuɗi na.
Kai kilishi.
Kuɗi na.
Kilishi. Kilishi. Kilishi.
Kuɗi na.
Haba kilishi. Haba kilishi.
Kuɗi na ya ƙwace ni.
Allah kilishi.
Kaga, Najeriya, ka gane ne.
Eh.
Wannan case din na kashe over, ina ga miliyan 1 abin da na kashe ina ga 40,000 ne babu.
Tun da
Wannan case din wajen miliyan 1 ba 60,000 ne. Bari in gaya muku. Saboda haka kuɗi na ne ya ƙwace ni. Yawwa, kuma na ga masoyana, na ƙarfin masoyana, kuma God bless City Bed Group. City Bed Group sun yi mini komai. City Bed Group da nake endorsing da su a Abuja ba. Wannan mutanen su Sadiq Duniya ko Salute to all of them.
Right on, right on, right on, right on.
Salute, salute to all of them, because many akwai manyan mutane da nake tare da su da yawa. Mutane ba za ka san mutane kana mutum wanda yake son gaba sai ka shiga cikin matsala. Sai ka shiga cikin matsala. So big up to City Bed Group.
Jama'a, ga bidiyon nan da ya sa ake nema na EFCC, kun ganta nan kusa.
Kowa ya ga Murjanatu Ibrahim ya san cewa tana saka mai kyau, tana shan mai kyau.
Kwarai ba.
Zubar da kuɗin nan akai na zubi ƙasa. Me za a yi da su mutsiyata? Wallah, ya ishe ni, ya ishe ni, ba na so.
Kuma kowa ya ga Hassan Bacon, kowa ga zanen ta da zanen, duk kowa ga zabuwa da zanen ta ganta. Lokacin da na shigo ciki kuma ni ba magana gara ba ne, ba karfa jahil goga ba ne, ba karfa.
Albishirinki.
Goro.
Ai ni zuwa na TikTok ne talauci ma. Ai tun da ba na TikTok, hajiya, rappers bunch in dollars muke bata.
Ka ni kuma wallahi bana da TikTok, har ga Allah biyu zani waya mun komi.
A TikTok
ke ma ya mun komi.
Tsaya, tsaya, shut up. Let me tell you something about this.
Ina jin Ki imin da Hausa. Sani nayi.
Okay, bari to.
Imin da Hausa ko ki. Dan girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi wallahi ban san ba, ni ban san ba an sa doka. Wallahi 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 ina san an san doka. Ita kan kanta in ta san an sa doka ba za ma tarkan ma bi. Ita kanta ba ta tarka ma ta, na rantsi da Allah ban san ba an sa doka. Wallahi kuma ba ta sani ba ita ma. Ba dole in ba da haƙuri doka ban taka takarar mu ba, zan zo in taka ta wani gari kuma in kasa ba da haƙuri akan ku bar ni wallahi in ba da haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi wallahi ban san ba an sa doka. Bidiyon ne ni ba ma ita ɗaya ba ce, bidiyon ne ta kai 20. Bidiyon da sun goge ne sauran. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani tun inda na sani ina zan yi. Wallahi ban san ba an sa doka, na rantsi da girman Allah. Dan girman Allah, dan girman Annabi ku yi haƙuri, wallahi ni ban san ba an sa doka. In na sake yi da ₦5 ina huɗu na ƙara walakantawa da hannu ba ku binciko ku walakanta ni. Wallahi ban sani, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri ku yahi mini. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane tafi fatan kuna lafiya. Eh, zan yi magana akan an ce an kama shi Fresh ko, to Allah kiyaye. Yan EFCC, dan Allah dan Annabi EFCC ku yi haƙuri. Ni karan kaina bidiyon da muka yi da Mirza, wallahi wa in na san an sa doka, Ubangiji Allah haramta min gidan aljanna. Ban sani ba, in na san an sa doka biyu garin mu ban taka ta kuma in je ta wani gari, garin na san ina karuwa ina zuwa ina siyayya ta in je in taka. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku dubi girman Allah ku yi haƙuri ku ruwa min asiri. Wallahi wallahi ni dai ban sani ba, wallahi ban san ba an sa doka. Har na ji an ce ni ma ana nema, na ce to ban sani ba wallahi. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi wallahi ni dai naira 5 in kun ga na sake wulakantawa duk abin da za a annaba ma ku binciko. Wallahi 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 ban sani ba. Wannan bidiyon da muka yi da Mirza muke taka kuɗi shine akan shi ne. Dan Allah wallahi ni ban sani ba, in ma a yanzu ne aka shi sai ne ban sani ba, kaga ban sani ba ni. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi bana ƙara ba, wallahi bana ƙara ba, na tuba. Shi kuma jifar shi Allah kiyaye, Allah sai ta Allah Ubangiji sa a sake shi. Sai an jima.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ummi Gombe ta yi laga-laga da Zara Diamond. Bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Ummi Gombe. To fa ita ma yau turar ta kai bango bayan da ta fito ta yi laga-laga da Zara Diamond da kuma Fatima Hussein, wadda aka fi sani da Maryam Labari Na. Inda da fari dai Ummi Gombe ta fara da cewa fa a gaskiya wannan abu da Maryam Labari Na suke yi tare da Zara Diamond fa ya fara wuce gona da iri, domin kuwa fa wannan abubuwa da suke yi a fakar sada zumunta irin su TikTok, Facebook, Instagram da dai sauransu suna wuce gona da iri, domin kuwa suna hure matan aure kunne ne da dan Allah su daina yi wa mazajen su biyayya. To akan hakan ne dai Ummi Gombe fa ta fito ta yi magana akan cewar gaskiya fa ita ma za ta fara wa'azi, domin kuwa fa ta ja hankalin matan aure da dan Allah su daina biye wa su Maryam Labari Na. Masu sauraron mu, ba san da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yau ma na dawo gare ki, ko kuma in ce na dawo gare ku 'yan uwana matan aure. Ni abin da nake so ku fuskanta shine duk abin da girma da arziki bai kawo shi ba, tsiya ba zai kawo shi ba. Duk abin da haƙuri da ladabi da biyayya bai miki shi ba, rashin haƙuri ba zai miki ba. Ni ina so ki fuskanci cewa namiji mutum ne mai daraja, namiji mutum ne mai kima, namijin ma mijinki. Baki da babban gata da ya wuce mijinki. Mutumin da ya cire kuɗinsa ya aure ki, ya zaunar da ke gu ɗaya, ya biya sadakinki. Wallahi kula, wallahi duniyan nan da kuke gani ba komai ba ne, ba komai cikin duniyan. Mu muke ganin kamar duniyan wani abu ne. Wallahi duniya ƙarya ce. Yar uwata, ki kula, duniya ba komai. Bari in gaya miki abin da baki sani ba, yar uwata. Babu inda ya kai Gidan miji daraja. Duk inda zaki je ki zauna a cikin duniyan nan, ko kuma duk inda zaki taka kafa ki je ki, idan ba da mijinki kika je wannan gurin ba, baki da daraja. Duk inda zaki je ki zauna a cikin duniyan nan, ko ya yake dukkansa, idan ba gidan mijinki bane, baki da daraja. Yar uwata, ni ban so a ce ke kin gaza. Na ji wasu suna ta ce mini ai namiji duk yanda ka yi ladabi sai ya yi kaza. Baki dai yi ladabin ba, ki ya faɗa ki yi, ki yi, ya ce ki bari, ki bari. Ina yi bari na bari. Bari gaya miki, babu abin da namiji yake so kamar ladabi da biyayya. Sannan abu na farko, ki toshe kunne da jita-jita akan mijinki. Wane ta zo ta ce miki mijinki yayi kaza, wane ya zo ya ce miki mijinki yayi kaza. Mance, yar uwata, fuskanci mijinki kawai. Ki san wane ne shi, ki san darajansa. Ki riƙe shi hannu biyu, ki mai ladabi da biyayya, ki zama mai tsafta. Kafin ya tashi bacci, komai ya gan shi a tsaftsaf. Ki zama na in za ki yi mai magana, ki san me za ki furta akan mijinki. Ki zama mai kunya akan mijinki. Ba kowane magana da zai fito a bakinki faɗe shi kawai ba. Ya kamata ki san waye mijinki. Ki san cewa mijinki mai daraja ne. Ki ba shi darajansa, ki kula da shi. Yi na yi bari na bari, wallahi wallahi ko shi shedan ne, in za ki yi wannan abin da na faɗa, yi na yi bari na bari, wallahi tallahi sai ya baki mutuncinki. Namiji mutum ne kamar raƙumi da akalansa, duk ta inda kika bi da shi ta nan zai bi ki. Bari in gaya miki cewa yar uwata, mu mata mu muke nema wa kanmu daraja ko mutunci. Ke za ki nuna mishi darajanki, kuma ke za ki nuna mai rashin darajansa darajanki. Ke za ki koya mai ya mutunta ki, kuma ke za ki koya mai kar ya mutunta ki. Shi namiji mutum ne mai son ladabi da biyayya. Namiji mutum ne wanda mace take iya siya zuciyar shi a lokaci kalilan, amma da ladabi da biyayya. Kai ya zamana komai ki ɗauko wani abin ma da kin san mijinki fa ba shi da shi, bai da hanyar shi, ki ce wai sai ya miki. Haba yar uwata, ni ina son ki san cewa aure ibada ne. Ki sa a kanki cewa aure ibada ne. Wallahi wallahi babu inda ya kai gidan miji daraja. Wannan rayuwan da kike gani, irin rayuwan 'yan mata, irin rayuwan 'yan matan mu, 'yan mata mu ki gan mu yau makeup, muna gidan makeup, gidan hoto, kaya mai tsada. Wallahi yar uwata, ƙarya ce. Duniyan ba ta da tabbas, ba komai cikin duniya. Mu ne muke ganin kamar duniya akwai komai, babu komai. Ƙarshen daɗi a duniya shine ka mutu ka shiga aljanna. To an ce aljannan naki yana tafin kafansa, sai ya ɗaga za ki samu. To me kike jira, yar uwata? Ba abin da ya kai daɗi a duniyan nan irin ka mutu ka shiga cikin aljanna. Sannan ga kike da wanda zai kai ki aljannan, aljannan ma cikin aljanna firdausi. Me kike jira? Wallahi ko giwa kike so, namiji in zaki mai ladabi da biyayya, wallahi sai ya nemo miki. Saboda ai baki da ma babban masoyi sama da shi, tunda shi ya cire kuɗin sa ya aure ki, ya biya sadakin ki. Me yasa ke ba a ce ki kai sadakin gidansu ba, aka ce shi ya kawo? Saboda darajansa. Wallahi ku daina biye wannan zamanin, zamanin ƙarya ne, ba komai. Yar uwata, ki zama jaruma a gidanki nake so. Kar ki gaza, kar ki zama mai hutu akan mijinki. Duk yanda mijinki yake, riƙe shi hannu bibbiyu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa hukumar EFCC ta kwamushe G-Fresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda fa wannan babbar hukuma ta EFCC ta yi ram da shi, inda fa akan abun da abubuwan da yake yi da kuɗin Najeriya fa shine dalilin da yasa suka kama shi. Ba kaɗai G-Fresh Kano State Material ba hukumar EFCC ta yi warning, har da ma wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, inda shi ma fa ya fito ya ba da haƙuri akan abubuwan da suka yi da Murja kwanakin baya. Sannan kun ji cewa Ummi Gombe ta yi laga-laga da Zara Diamond bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Ummi Gombe.
Ta fito ta yi jan hankali ga matan aure, inda ta roƙi matan aure da dan Allah su daina kallon wannan podcast ɗin da suke gudanarwa da Maryam Labarina da kuma Zara Diamond. Dan Allah su daina kallo, domin kuwa fa wannan kallo yana ƙara hure musu kunne ne. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.